Ce maraba da kai, maraba da wanda yake tare da kai. Sai aka buɗe mana ƙofa, sai muka shige ta. Yace wato ita sama ce da aka halice ta da yaquti, koren yaquti, wa ismuha al-khalisatu, ana ce mata al-khalisatu. Yace wa ra'aytu fiha min khalqi rabbi azza wa jalla, ya ce na ga halittu na ban mamaki wato a cikin ta na daga halittar Allah ta'ala. Yace sai na ga wani mala'ika mai girma yana zaune akan wata kujera ta haske, wato rabin sa kankara, rabin sa kuma wuta. Yace wutan nan bata cinye kankaran nan ba, kankaran nan kuma wato bata cinye wannan wuta ba. Yana cewa subhana man alif baina salji wan nari, allahumma alif baina qulubi ibadikal mu'minina ala da'atika. Mala'iku suna amin amin. Sai nace ya dan uwana Jibrilu, wannan kuma wane ne? Sai Jibril ya ce wato wannan mala'ika ne da aka wakilta masa sammai. Yace wannan shine mafi nasiha ga mala'iku. Yace sannan sai min addu'a a kaina da ni da al'ummata. Sai Jibril ya ce udunu minhu wa sallim alaihim, yi kusa da shi kai masa sallama. Fa danautu minhu, sai dai kusa da shi, wa sallamtu alaihi, sai na yi masa sallama. Fa nazara ilayya, ya ce sai ya dube ni. Sai Annabi Musa din ya ce ai bani Isra'ila suna cewa ni ne mai girma a gurin Allah, to yau fa ga wanda ya fi ni. Wannan shine annabi mai girma a gurin Allah, wannan shine Bakuraishan nan, wannan shine Bahashimin nan, wannan shine Arabiyyin nan, wannan shine Makiyin nan, wannan shine Abdahiyin nan. Hazal habibu, hazal karimul azim, haza Muhammadul Aminu bin Abdullahi bin Abdul Muttalib. Yace sannan sai mala'ika wato sai Annabi Musa ya ce maraba da dan uwa salihin annabi mai nasiha. Sannan sai min addu'a a kaina da ni da al'ummata da alkhairi da albarka. Sannan sai mala'iku suka yi sahu, sai mala'ika Jibrilu wato sai ya gabatar da su, sai ne musu sallah raka'a biyu akan addinin Annabi Ibrahima. Yace sannan sai muka tafi zuwa sama ta bakwai a cikin tafiyar Isra'i, wato tsakaninta a cikin tafiyar Isra'i, ya ce kamar misalin kiftawar ido. Yace tsakaninta da sama ta shida tafiyar shekara 500 ne, kaurinta ma haka. Yace sai Jibrilu wato sai ya kwankwasa ƙofar ta, sai suka ce wane ne? Sai ya ce Jibrilu ne. Wa ke tare da kai? Yace Muhammadu ne. Suka ce maraba da kai, maraba da wanda yake tare da kai, madalla da zuwanku. Sai aka buɗe mana ƙofa, wa dakhalna ha, ya ce sai muka shige ta. Fa iza hiya sama'un min duratin, ya ce ita sama ce da aka halice ta da haske, farin haske. Yuqalu laha al-ajibatu, ana ce mata al-ajibatu, wa hiya al-aliyatu, ita ce madaukakiya. Lam asma'a fiha sarir al-aqlam, ya ce sai ban ji motsin alƙalma ba a nan. Wa ra'aytu fiha min mala'ikati rabbi azza wa jalla, ya ce sai na ga wato waɗansu mala'iku na Allah madaukakin sarki a cikin. Yace mala'ikatu yuqalu lahum ar-ruhaniyun, ya ce sai na ga wato waɗansu mala'iku da ake ce masu rauhaniyun. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce falsafatu an yamini, ya ce sai na waiwaya dama na, fa iza ana bi shaykhin, ya ce sai ga wani tsoho husna siyabi mai kyakkyawan tufafi, jalisun ala kursi min nur, yana zaune akan wata kujera ta haske, ya jingina bayansa zuwa Baitul Ma'mur. Shi wannan Baitul Ma'mur din yana daidai da Ka'aba, yana daidai da Ka'abar mu wace Allah ya ɗaukaka ta. Inda za a sako da shi ƙasa da zai sako ne akan Ka'aba daidai wa daida. Waccan ita ce Ka'abar mala'iku, ita ce Baitul Ma'mur, wannan kuma Ka'abar mu ita ce Ka'aba. Sai mala'ika Jibril ya ce sai nace ya dan uwana Jibrilu, wannan kuma wane ne? Sai Jibril ya ce wannan babanka ne Annabi Adamu salawatullahi alaihi. Ya ce i kusa da shi kai masa sallama. Ya ce sai na kusa da shi, sai na masa sallama, sai mayar min da sallama, ya min barka da baiwan da Allah ya min azza wa jalla. Ya ce maraba da ɗa salihi, annabi mai nasiha, albishirinka ya Muhammadu, alheri ya tabbata gare ka kai da al'ummar har zuwa ranar tashin alkiyama. Ubangijinka zai ɗaukaka ka ne, zai kusanta ka domin ya gaisa da kai kuma ya karrama ka. Ya ce sai na kashi Baitul Ma'amurin nan akwai fitilu na haske, wato na jauhari da haske, an jera su, an yi sahu da su, an yi layi da su, na yakutu, jan yakutu, waɗansu kuma na zabar jadi ne, koren yakutu, waɗansu kuma wato ɗanyen lu'ulu'u. Yace sai na ga wato mala'iku suna dawafi a wannan Baitul Ma'murin, sai ni ma na tashi ne dawafi tare da su wato bakwai. Kaji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi wato aiki a Ka'abar mala'iku sallallahu alaihi wasallama. Sai nace da waɗannan mala'iku, ku ko nawa ne kuke ziyarar wannan ɗaki? Sai suka ce tun kafin a halicci babanka Annabi Adamu, saura shekara 2000 a halicci babanka Annabi Adamu muke ziyarar wannan ɗaki. Kowane rana mala'ika dubu so dubu ne, wato da 70,000, 1,070,000 ne suke ziyarar wannan ɗaki. Idan suka yi ziyara ba za su ƙara dawowa ba har zuwa ranar tashin alkiyama. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce sannan sai na ci gaba, sai ban ga ɗan uwana Jibrilu ba a nan. Sai na ce ya Jibrilu, a irin wannan guri ne zaka bar ni? Ai ba irin wannan guri ne dan uwa zai bar dan uwansa ba, ba irin wannan guri ne wato abokin tafiya zai bar abokin tafiyarsa ba, saboda me ka bar ni? Sai Jibril ya ce ka san da wuya in saba maka, amma na rantse da ubangijin da ya aiko ka da gaskiya, babu wani ɗayan mu na mala'iku sai dai wato yana da iyakacin matsayinsa. Da wani zai ƙetare iyakacin matsayinsa da sai ya ƙone da haske, sai haske ya kona shi. Yace lokacin da mala'ika Jibrilu ya gaya min wannan, ya ce sai na ɗauki hannuna sai na ɗora akan fuskata, sai ainihin firgici ya kama ni, tsoro kuma ya kama ni. Sai mala'ika Jibrilu wato sai ya rungume ni zuwa kirjinsa da fukafikensa, sai ya ce kar ka ji tsoro ya Muhammadu, kada ka yi bakin ciki, Ubangijinka zai ɗaukaka ka ne, zai kusanta ka domin ya gaisa da kai kuma ya karrama ka, kuma Ubangiji zai zaɓe ka ne kuma ya maka baiwa. Yace yayin da mala'ika Jibrilu ya gaya min wannan, ya ce sai dukan abin da nake ji, ya ce sai ya sauƙi gare ni.
Sai ga kira wato daga fuskar Ubangiji ana ce, "Zujju habibi Muhammadan finnur, ku tsinduma masoyina Muhammad a cikin haske." Yace sai mala'iku suka zo min da wata koriyar darduma, wato wani abin zama kore. Yace sai suka zo, wato mala'iku guda huɗu ne, kowane gefe ɗaya mala'ika ɗaya wato iya riƙe da wannan guri. Yace sai suka ajiye a gabana, sai suka ce da ni, "Irka ya Muhammadu, hau mana Muhammadu." Fa sawaitu ala rafraf. Yace sai na hau kan wannan shimfiɗa, sai na hau kai na zauna. Fasara bi ka sahami allazi yakhruju min alqaus. Yace sai wannan shimfiɗa sai ta tashi da ni wato kamar kifiya, ka sahami kamar kifiya. Yace har ta tike da ni wato zuwa wani kogi na haske, wato wani farin haske. Yace sai ga wani mala'ika kuma akan wannan kogi. Yace shi kogin mai yalwaci ne, shi kuma wannan mala'ika da tsuntsu mai tsananin tashi ya ce zai hau kafadarsa da shekara 500 ba zai kai daga wannan kafada zuwa wannan ba. Yace sai wannan mala'ika ya tsindima da ni a cikin wannan kogi. Yace sannan kuma ya ce a cikin wato wani koren kogi, wato shi wannan kogin wato wani kore ne shi kuma yana kyalkyali. Yace sai kuma wato ga wani mala'ika a cikin kuma wannan kogin, shi ma wato wani mala'ika mai girma. Yace shi kuma wannan mala'ika da Allah wato zai masa umarni wato a ce masa ya haɗiye sammai bakwai da ƙasai bakwai, ya ce da sai ya haɗiye saboda girman halittarsa. Yace kuma inda zai riki sammai bakwai da ƙasai bakwai a tafin hannunsa, ya ce da sai su zama wato kamar ƙwayar acca ne a jefa shi a cikin daji, kamar ka ɗauki ƙwayar acca ne ka jefa a cikin daji. Yace sannan sai wannan mala'ika sai ya fito da ni daga cikin wannan kogi. Yace sai na fita daga cikin wannan kogi zuwa wani kogi kuma baki. Yace lokacin da na gan shi sai na gigice ina kan wannan shimfiɗa, sai na faɗi na yi sujada ga Ubangiji, sai na kira da madaukakin murya na ce, "Ya giyasal mustaghithin, ya mataimakin masu neman taimako wato Ubangiji, wa ya ilahal alamin, ya ubangijin talikai, wa ya mu'minul musawishin, ya mai ɗeba kewa ga masu gigita, wa ya rabbal arshil azim, ya ubangijin al'arshi mai girma, ya ilahi wa sayyidi wa maulaya anis wahadati, ya Ubangiji na shugaba na gata na, Allah ka ɗebe min kewar wannan kaɗaita nawa fi hadhihi sa'a a cikin wannan lokaci, bi abdin min abidika yukallimuni, Allah ka bani wani bawa daga cikin bayinka da zan yi magana da shi kuma in ji daɗi kuma ya ɗebe min kewa." Yace sai ga kira daga bakin wannan kogi ana ce, "Ya Muhammadu, ilayya aqbil, kusanto ni, yi kusa." Fa a gaban su ya ce sai na yi kusa. Yace sai ga wani mala'ika mai girman halitta shi kuma yana kan wannan kogi, yakilul ma abi makailan, ya ce yana auna ruwa da ma'auni, wato idan ya auna shi da ma'auni waya zunuhu bi mizan, sai ya dora shi akan sikeli. Sai na yi masa sallama nace, "Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuhu ya Abdullahi, salamu alayka ya bawan Allah." Sai ya ce, "Wa alayka salamu ya habiballah, amincin Allah ya tabbata a gare ka ya masoyin Allah." Sai nace da shi, "Na roƙe ka dan Allah, lamma akhbartani lima summita Mika'il, dan menene yasa aka ce maka Mika'il, wa lima summita Jibril Jibril, dan menene yasa aka ce ma Jibrilu Jibrilu, dan menene yasa aka ce ma Israfil Israfilu, dan menene yasa aka ce ma Azra'il Azra'il?" Sai wannan mala'ika ya ce, "Ya masoyin Allah, menene abin da ka gani na mamaki har kake iya tambaya ta wato game da waɗannan mala'iku a wannan guri?" Sai mala'ika wato Mika'il ya ce, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, "Ya dan uwana Mika'ilu, ina so ne wato idan," sai ya ce wato godiya ta tabbata ga Ubangiji, shukura kuma ta tabbata gare shi. Yace, "Ya dan uwana ya Mika'ilu, ina so ne wato idan na koma ƙasa kar wani mutum ya tambaye ni labarin sama ya kasance ni ban bashi labarin ba. Abin da yasa wato na tambaye ka kenan, saboda idan na koma ƙasa wato bayan Allah suka tambaye ni in gaya musu kudurorin Allah." Sai ya ce, "Sadaqata ya masoyin Allah, kai gaskiya." Sai ya ce, "Ya masoyin Allah," ya ce, "ka sani ya masoyin Allah, annani summitu Mika'ilu," ya ce, "ni an ambace ni Mika'ilu," ya ce, "ni ne aka wakilta ni da ruwa da tsirrai," ya ce, "ni ne nake auna ruwa da ma'auni," ya ce, "sannan sai in dora shi akan mizani nauyin adadin abin da zai ishi mutane, wa arsiluhu ila sahab," ya ce, "sannan sai in aika wa girgije, girgijen kuma ya sha," ya ce, "ila haifa sha Allah, har zuwa inda Allah ta'ala ya so." Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, "Man ra'adu wa mal barqu, menene araduwa kuma menene walqiya?" Sai ya ce, "Ka sani ya masoyin Allah, ita walqiya," ya ce, "albarku idza hamalat sihabil ma'a," ya ce, "ita walqiya wato idan shi girgije ya ɗauki ruwa," ya ce, "sai Ubangiji wato ya aika da wani mala'ika ya je yana hura girgijen yana kora shi da iska," ya ce, "sai wani ƙara da jiri wato ya dinga afkuwa wato da rababbaka yana faruwa," ya ce, "fa yadribuhu bi sautin, sai ya dubi wannan girgijen ya doka yana fasa shi," ya ce, "fa yakhruju minhu nur," ya ce, "sai wani wato haske mai kyalli ya dinga wato kyalluwa," ya ce, "wannan shine walqiya." Yace Jibrilu kuma an ambace shi Jibrilu, ya ce shi an bashi ƙarfin jabarutiya ne, shine ma abocin kisfewan gari, wato shine ma abocin kisfewan gari, wal masku, da rikidar da mutane, da kuma jefa musu dutsen halaka da zalzala girgizar kasa da kuma tsawa, ya ce da shine wato Ubangiji ya halakar da al'umman duk da suka wuce waɗanda suka saba ma Allah. Yace shi kuma Israfilu an ambace shi Israfilu, ya ce dukkan mala'iku babu wato wani mafi tsananin ƙarfi daga gare shi, babu wanda ya fi shi yawan fukafukai da yawan gashi, ya ce shine ma abocin ƙaho, shine wanda zai busa ƙaho a ranar tashin alkiyama. Yace shi kuma Azra'ila an ambace shi Azra'ilu, ya ce dukkan mala'iku wato suna tsoron sa, shine wato aka wakilta masa karɓar ran dukkan mai rai.
Yace sannan sai na yi masa sallama, sai na ci gaba, sai na wuce, yana salati yana taslimi gare ni, yana min addu'a a kaina da ni da al'ummata da alkhairi da albarka. Yace ban gushe ba ina keta sahu na mala'iku, ina tsaga sahu na mala'iku, har na wuce wato wani zakara mai ruwan ɗorawa kore ya yin sujada ga Allah. A cikin sujada sai yana cewa subhanallahi alazim, subhanallahi alazim, shine cararsa, shine carar wannan zakara. Idan yayi tasbihi sai dukkan zakaru na ƙasa suna jin sa kamar rediyo, su ma sai su amsa da abin nan da yake faɗa, su ma sai su amsa, wato suna yin tasbihi su ma ga Ubangiji. A lokacin wato duk da suka ji tasbihin sa, su ma sai ka gansu wato suna karkada wuya, suna miƙa wuyansu, suna karkada fuka-fiki, sannan sai su yi tasbihi da takadisi ga Ubangiji marinjayi. A lokacin da ya shiru su ma sai su yi shiru. Yace ina tsakanin wannan, ya ce sai kuma gani da waɗansu mala'iku suna tsaye akan kafafuwansu. Sai nace waɗannan su wane ne ya dan uwana Jibrilu? Sai Jibril ya ce waɗannan su ne rauhaniyun da karabiyawa, waɗanda ake kiransu karubiyuna, su ne maɗaukakan al'arshi, karabiyawa masu ɗaukan al'arshi. Yace i kusa da su kai musu sallama. Yace sai ne kusa da su, sai ne musu sallama, sai suka mayar min da sallama, suka yi min barka da baiwan da Allah ya min azza wa jalla. Yace ina tsakanin waɗannan mala'iku, ya ce ina magana da wato da waɗannan mala'iku. Yace sai ga kira ta sama na ana assalatu wassalamu alayka ya Muhammad, assalatu wassalamu alayka ya Ahmad, farafa'atur rahsi. Shine wato ma'anar salati kenan da ake mai Allah da mala'iku, inna Allah wa mala'ikati yusalluna ala nabi, shine salati da suke masa sallallahu alaihi wasallam. Yace wa iza ana bi malakin azimin, ya ce sai gani da wani babban mala'ika azimul khalqati, mai girman halitta, ashadda bayadan min al-salji, ya fi kankara fari, ya taqaddamu 70,000 malakin ala suratihi. Yace 70,000 ne na mala'iku suna gaban sa, yana ba su oda suna takawa kamar soja, kamar wato idan wato inda sojoji idan sun ga wani babba suke masa fareti suna girmama shi, su ma wato sai suna yi ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Yace kuma dukkan su kamar su ɗaya da shi, duk wanda ka kalla wannan kamar wannan, wannan kamar wannan, babu wani wato wanda ya saba daga cikin su, halitta ta kun fa yakuni. Yace sai shi wannan mala'ika sai ya rungume ni, sai ya sumbance ni. Yace sir ya habiballah, je ka ya masoyin Allah, wa ya akarma khalqi Allah, ya wanda ya fi kowa baiwa da girma a gurin Allah. Yace sannan sai na ci gaba. Yace sai waɗannan mala'iku suka koma ta dama na, waɗansu suna haguna, waɗansu suna gabana, waɗansu suna dama na, suna girmama ni. Yace suna mun fareti, suna karrama ni. Yace har muka tike zuwa wani hijabi 70,000 na haske, na farin haske. Yace daga wannan kuma muka keta hijabi 70,000 na zumar radi, koren zumar radi. Daga wannan kuma muka keta hijabi 70,000 na istabraki. Yace daga wannan kuma muka keta hijabi 70,000 na sundusin. Daga wannan kuma muka keta hijabi 70,000 na haske. Daga wannan kuma muka keta hijabi 70,000 na duhu. Daga wannan kuma muka keta hijabi 70,000 na almiskin. Daga wannan kuma muka keta hijabi 70,000 na ambar. Daga wannan kuma muka keta hijabi 70,000 na jabarutiya. Yace tsakanin kowane hijabi da wani hijabi tafiyan shekara 500 ne. Yace har muka tike suna min rakiya gabana da bayana da damana da haguna, suna raka ni suna min rakiya. Yace har muka keta wani hijabi na hayaki, hijabud dukhan. Daga wannan kuma sai hijabin zulmati, hijabin duhu. Daga wannan kuma sai hijabin nur, hijabin haske. Daga wannan kuma sai hijabin mulki. Daga wannan kuma sai hijabul izzi, hijabin girman Ubangiji. Wato daga mutum ya je wannan guri, banda tsananin girman Ubangiji mutum ba zai ƙara ganin wani abu ba, sai yayi fana'i, zuciyarsa ta ƙare a cikin tunanin izzar Ubangiji. Daga wannan kuma sai hijabul kamala, a nan kuma banda tsananin cikan mulkin Ubangiji wato mutum ba zai ƙara tunanin wani abu ba. Daga wannan kuma sai hijabul qahari, a nan kuma daga wato a nan gurin kuma idan mutum ya je zai ji Ubangiji ya rinjayi dukkan tafakkurinsa da rayuwarsa da kuma kominsa, baya ƙara tunanin komai sai ƙahariyar Ubangiji. Daga wannan kuma sai hijabul azamati, hijabin girma, a nan kuma banda tsananin girman Ubangiji mutum ba zai ƙara tunanin wani abu ba. Daga wannan kuma sai hijabul wahadaniya, a nan kuma zai san Ubangiji wahadaniya ne. Daga wannan kuma sai hijabul samadaniya, a nan ma zai san Ubangiji samadaniya ne. Daga wannan kuma sai hijabul baqa'u, wanzuwar Allah. Daga wannan kuma sai hijabul aliyi. Daga wannan kuma sai hijabul kibriyaiya. Daga wannan kuma sai hijabul hadratul ilahiyya. Yace sai na ta'aziyya zuwa hijabul fardaniya, alfardu, inda Ubangiji bai haɗu da komai da kowa ba. Yace sai na duba, sai ga 70,000 na mala'iku suna tsaye akan kafafuwansu. Yace sai ga kira wato daga Ubangiji, ana musu kira ana cewa irfa'ul hujuba allati baini wa baina habibi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama, ku ɗauke dukkan hijabin da yake tsakanina wato ga masoyina Muhammadu. Yace farufi atul hujubu, aka ɗauke dukkan hijabin da babu wanda wato ya san iyakacin adadin su sai Allah. Yace sai na duba, sai ga 100,000 na mala'iku suna tsaye, ba sa zama, ba sa sujada. Yace ga kuma 100,000 su kuma suna yin ruku'u, ba mai daga kai a cikin sa har zuwa ranar tashin alkiyama. 100,000 kuma sun yi sujada, ba mai daga kai, ba mai zama har zuwa ranar tashin alkiyama. Yace ina nan ina cikin tunani, ina nan ina cikin tunani, sai haibar Ubangiji ta kama ni saboda abin da na gani na jalala da kamala da baha'iya da azama da haibatullahi ta'ala. Yace sai ga kira daga Ubangiji ana ce ya Ahmadu amamak, ya Ahmadu ci gaba, yi kusanci, ƙara taraki, yi kusanci da wannan halara. Yace sai na kusa.
Yace faqda waita kada watan, sai na yi taku irin na halara, masiratu 500 amin, kamar tafiyar shekara 500. Sai aka ce da ni: ya Ahmadu la takhaf, ya Ahmadu kar ka ji tsoro, wala tahzan, kar ka yi bakin ciki. Fasa kana kalbi, ya ce sai zuciyata ta kawaita, mimma kuntu ajiduhu, na daga abin da nake ji. Wa akaza zalika rafran hi alubi, sai wannan shimfiɗa tana sama da ni, tana sama da ni, hatta qaraba ni min hadarati sayyidi wa maulaya, har ta kusanta ni zuwa halara ta Ubangiji, wato fadar Ubangiji. Fa basartu amran azima, sai na ga al'amari mai girma, la tanalahu al-awham, wanda tunani ba zai iya gano ma wannan ba, wala tablighul khawatir, kuma tunani ba zai iya isar ma wannan ba. Subhanahu wa ta'ala mimma la ayna ra'at, wato na ga ikon Allah abin da ido bai taba gani ba, wala uzna sami'at, kunne bata taba ji ba, wala qadara ala qalbi bashar, wannan bai taba dalsuwa a zuciyar dan adam ba. Fada nautu min rabbi hatta sirtu minhu ka qaba qausain aw adna, ya ce har na kusanci halara ta Ubangiji na kamar tsakanin tsirkiya da baka. Babu shakka shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine masoyi mai girma, shine annabi mai baiwa, shine masoyi makusanci ga Ubangiji. Yace daga nan kuma sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya wani hasken kudurarsa akan kafaɗa na. Yace shi ba wani abu ne na makaluki ba, ba kuma wato wani abu ne wanda za a taba shi a ji ba, da kudura ne na ilahiyya. Yace sai da aka sanya min wannan hasken sai na ji na nutsu, sai na ji sanyi har cikin hanta na. Yace daga nan kuma sai dukkan abin da nake ji na tsoro da firgici da ganin kankantar kaina, sai na ji duk Allah ya hore mun. Yace daga nan sai aka sanar da ni ilimin farko da ƙarshe, sai aka cika ni da farin ciki da murna, sai wani tabbata da ƙarfi da tamkini da nutsuwa na ilahiyya sai ya lulluɓe ni. Yace sai na zaton dukkan wato halittun da suke sammai da ƙasai, sai na zaton kowa ya mutu, babu kowa sai Ubangiji na shi shi kadai. Sai na zaton kowa ya mutu sai ni ni kadai. Yace sai na ji ni bana jin jikina, bana jin motsi. Yace daga nan kuma sai hankali na ya dawo min, sai na yi tunani a cikin abin da nake ji cewa ina cikin wato mi'raji ne. Yace daga nan sai Ubangiji ya kira ni, ya ce ya Ahmadu udunu minni, ya Ahmadu ƙara kusanci, yi kusanci da wannan halara. Yace sai na ce wa sai na ce Ubangiji na wasa yadiyo maulaya, ya shugaba na gata na, anta salamu wa minka salam, Ubangiji kai ne salam kuma kai ne aminci, daga gare ka aminci yake. Fanada ni saniya, sai ko aka sake kira ni, udunu minni, kusanto halarata ya manzan Allah. Fada nautin minhu, ya ce sai na yi kusa, sai na ce, sai Ubangiji ya ce wa alaika salam. Yace sai na ji wani karatu kaman karatun Abubakar Siddiq, yaddar Allah ta tabbata a gare shi. Sai na ce ya Ubangiji, Abubakar yana tare da mu ne? Sai ya ce a'a ya Muhammadu, kana gurin da Abubakar ba zai zo wannan guri ba, wannan Abubakar kuma wato ba zai zo wannan guri ba har abada. Ya ce idan na san a duniya ne wato babu wani wanda kake tsananin san shi kaman Abubakar, wato shine sai na sanar da kai muryar shi domin wato ka tuna zaka koma wajen Abubakar ɗinka, dan wato domin zuciyarka ta nutsu. Ya ce daga nan sai Ubangiji azza wa jalla sai ya cusa min addu'a, sai na gaisuwa, nace attahiyatu lillah, dukkan gaisuwa wacce aka sani da wacce ba a sani ba ta tabbata ga Allah. Azzakiyatu lillah, dukkan tsarkaka ta Allah ce ta tabbata ga Allah. At-tayyibatu salawatu lillah, dukkan tsarkakan ibadu sun tabbata ga Allah. Daga nan sai Ubangiji ya ce assalamu alayka ayyuhan nabiyyu, aminci ya tabbata a gare ka ya kai wannan annabi, wa rahmatullahi da rahamar Allah, wa barakatuhu da albarkarsa. Daga nan sai manzon Allah ya ce assalamu alaina wa ala ibadillahi salihina, aminci ya tabbata a gare mu tare da bayin Allah, wato tare da bayin Allah salihai. Daga nan sai mala'iku suna baya suka ce ashhadu an la ilaha illallah, mun shaida babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, wahdahu shi shi kadai yake, la sharika lahu, bashi da abokin tarayya. Daga nan sai Ubangiji ya ce wa ana ashhadu anna Muhammadan abdi wa rasuli, ni kuma na shaida Muhammadu bawa na ne, manzo na ne. Faman ahabbaka faqad ahabbtuhu, wanda ya so ka na so shi, wa man kadabaka faqad ba'a bi gadabi, wanda ya karyata ka ya koma cikin fushina. Daga nan sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce amana rasulu bima unzila ilaihi min rabbih, wannan manzo ya gaskata da abin da aka saukar masa na daga ubangijin sa shine alqur'ani. Wal mu'minuna kullun amana billahi, sai manzon Allah ya ce dukkan mu'mine gaba ɗaya mun ba da gaskiya da Allah, wa mala'ikatihi da mala'ikunsa, wa kutubihi da littattafansa, wa rusulihi da manzanninsa. Wato ba kamar waɗansu ƙungiyoyi ba, wato da ba su wato ba kamar waɗansu ƙungiyoyi ba da ba su yarda da mala'iku da sauran littattafan Allah ba. La nufariqu baina ahadin min rusulihi, wato ba za mu rarraba ɗaya daga cikin manzannin Ubangiji ba. Wa qalu samina wa adana, su mu'minai sun ce mun ji mun biya Ubangiji. Gufranaka rabbana wa ilaikal masir, muna neman gafara ka ya Ubangiji, gare ka makoma take. Daga nan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fara addu'a, ya samu kusanci da Ubangiji. Nace rabbana la tu'akhidna in nasina, wa ya Ubangiji Allah, mutane na idan muka yi mantuwa kada ka kama mu da laifin mantuwan nan, kai mana azaba. To lokacin bani Isra'ila idan suka yi mantuwa ko kuma idan suka yi kuskure sai a kama su da wannan laifi a gaggauta musu azaba, ko kuma a haramta musu wani abin wato ko kuma a tauye musu wato wani abincin su ko abin shan su Ko kuma a haramta musu abin da yake halal ne. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallama ya roƙa mana Ubangiji Allah ya ɗauke mana wannan tsanani saboda lidibcin Ubangiji. Daga nan sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce rabbana la tu'akhizna mislahum, Ubangiji Allah kada ka kama mu kamar wannan, idan mun yi zunubi kada ka kama mu da wannan zunubi. Yace ya habibi la nu'akhizkum, ya ce idan kuka yi zunubi ba zan kama ku da wannan zunubi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce rabbana wala tahmil alaina isran, Ubangiji Allah kada ka dora mana nauyin alƙawari, wato kamar yadda ka dora wa bani Isra'ila. Wato lokacin bani Isra'ila idan suka yi laifi sai waɗansu a mai da su alade, waɗansu kuma a mai da su biri, aka tsananta musu, wato aka tsananta musu al'amari. Allah kada ka dora mana wannan kamar wato yadda ka dora musu. Annabi sallallahu alaihi wasallama wato lokacin bani Isra'ila, wato idan wani yayi zunubi a cikin su sai a wayi gari a ga wannan zunubi a rubuce a goshinsa ko kuma a gani a ƙofar gidansa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bi, ya Ubangiji Allah kada ka kama, wato ya Ubangiji Allah kada ka dora mana abin da ba mu da iko a kansa. Sai Ubangiji ya ce na ɗauke muku. Sai manzon Allah ya ce wa afu anna, kai mana rangwami. Ubangiji ya ce afauna, na yi muku rangwami. Sai manzon Allah ya ce wa gafir lana, kai mana gafara, wa Hamna, kai mana rahama. Ubangiji ya ce gafarna wa satarna, na yi muku gafara kuma na yi muku sutura, na yi muku rangwami. Yace anta maulana, kai ne gatan mu, fansurna alal qaumil kafirin, ka taimake mu a bisa jama'a waɗanda suke kafirai. Sai Ubangiji ya ce sadaqata ya Muhammadu, kai gaskiya Muhammadu, ana maulakum, ni ne gatan ku, wansartakum alal qaumil kafirin, ya ce zan taimake ku wato akan jama'a wato kafirai har zuwa ranar tashin alkiyama. Sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama hal tarani bi ainika, shin ma'aiki ka gani da idanka? Sai Ubangiji, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce subhanaka la tudrikal absar, sarki ya tabbata ga Ubangijin, idaniya ba ta riskarka, wala tahwikal aqdar, kakanni ba ta iya taro ka, wato idaniya ba ta iya ganin iyakarka, wala yughayyirka al-layl wan nahar, dare da rana ba ta iya jirkitar da kai. Anta Allahul hayyul qayyum, kai ne Ubangiji rayayye madawwami. Iya Ubangiji na, shugaba na, gata na, ga shafa sari nurka, haskenka ya lullaba idaniyata da kwarjininka da jalalarka, bana ganin ka sai da zuciyata. Sai Ubangiji ya ce sifni ya Muhammadu, faɗi siffata. Sai manzon Allah ya ce subhanaka la yasfikal wasifun, dukkan wani mai iya siffatawa ba zai iya siffata ka ba, wala yahuddukal arifun, arifai ba sa kura iyakacin siffarka, wala yahawikal zunun, dukkan wani zace zace baya taro ka. Anta Allahul hayyul qayyum, kai ne Ubangiji rayayye madawwami. Sai Ubangiji ya ce ya Ahmadu, azama sha'ani, sha'ani na ya girmama, ɗaukaka ta ta ɗaukaka, la ilaha gairi, babu wani Ubangiji wani na, ana malikul muluk, ni ne sarkin sarakuna, wa qadiyal hajar, ni ne mai biyan bukatu, man da ani ajibtuhu, wanda ya addu'a gare ni zan amsa masa, wa man ni a daitu, wanda ya nufe ni zan biya masa buƙata, wa man tawakkala alayhi kafaituhu, wanda ya dogaro gare ni zan magance masa, wa man qala ala babi qabiltuhu, wanda ya tsaya a ƙofa ta zan karɓe shi. Daga nan sai Ubangiji ya ce ya Ahmadu, unzur ila al-mawdi'i allazi kallamtuka, ya ce ya manzo, ka dubi wannan guri da ne kalami gare ka da shi, kama baini wa bainaka rusulun, babu waɗansu manzannin mala'iku a tsakanina ni da kai, wala tarjiman, babu tafinta. Farafa'atu ra'si, ya ce sai na daga kaina inji manzon Allah, sai nace ya Ubangiji na, aina ana, aina nake? Sai Ubangiji ya ce anta ala bisadil uns, kana shimfiɗan nan ta ɗeba kewa. Faraja'at, ya ce sai na koma, wa hammamta an akhala ana ale, sai ina shirin cire takalmina, fanada ni rabbi subhanahu, sai ku Ubangiji na ya kira ni, duk ala bisadina, taka shimfiɗar mu, taka dis na fainaka, mun riga mun zaɓe ka, anta sayyidul Mufaddal, kai ne shugaba abin girmamawa. Faltafatti ila yamini, ya ce sai na waiwaya baya, wato sai na waiwaya dama na, sai ga saifin nikimati, wato wani takwabi na akuba yana, wato wani takwabi na akuba wato yana da jini, takwabi a rataye jini na daga, yana rataye a makyankyaman al'arshi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Ubangiji Allah ka ɗauke takwabi ga al'ummata, Allah kar ka sa al'ummata su yaki da takwabi. Sai Ubangiji ya ce sabaka hukumi, sai ya ce ya Muhammadu, sabaka hukumi, hukunci na ya rigaya, kaddara ta kuma ta rigaya, yawancin al'ummar ka duk ta hanyar takwabi ne za su tafi lahira. A cikin wani hadisi yana cewa la yafna aksar ummatika illa bidani wa da'un, yawancin al'ummar ka ba za su kare ba sai daga soke soken junan su da kuma annoba. Sai Ubangiji, wato sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ya Ubangiji na, shugaba na, gata na, Ubangiji Allah zan roke ka wani abu. Sai Ubangiji ya ce na rantse da izzata da jalalata, na tana dan kaina tun ban halarci Annabi Adamu ba, saura shekara 2000 wato in halarci Annabi Adamu, na tana dan kaina, babu wani abin da zaka roke ni shi sai na baka shi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ya Ubangiji na, ka halarci Annabi Adamu da kudurarka, ka busa masa rai daga ruhinka, mala'iku sun masa sujada, ka wato ka riƙe Annabi Ibrahim ya zama kalilinka madadinka, ka yi magana da Annabi Musa magana, ka ɗaukaka Annabi Sulaimana, ka ce wara fa anahu makanan aliya, mun ɗaukaka shi bigire maɗaukaki, ka ba Annabi Dawud zabura, ka yi wato ka yi gafara gare shi, ka gafarta masa dukkan zanufansa. Yace wa alaita Sulaiman mulkan azima, ka ba wa Annabi Sulaiman babban mulki, ka hore masa mutum da aljan da tsuntsaye da namomin daji. Yace ka hore masa kuma iska da take ɗaukar sa, ni kuma wato ka Ka halicci Isa da kalmarka, ni kuma Ubangiji Allah da me zaka fifita ni? Sai Ubangiji ya ce, ya Ahmadu, idan na halicci Adamu na busa masa rai, ya ce idan na halicci Adamu da kudrata kuma na halicce shi wato da yumbu, ya ce ai kai na halicce ka da haske na ne, na halicce ka da hasken zati na ne. In na riƙe Annabi Ibrahim ya zama wato madadi, ya ce ai kai na riƙe ka masoyi, habibi ko yafi madadi. Yace idan na yi magana da Annabi Musa akan dutsen Tura Sina'a, kai kuma wato na yi magana ne da kai wato akan shimfidar kurba, wato ba tare da hijabi ba. Yace idan kuma na ɗaukaka Annabi Idrisa makanin Aliya, wato ai kai kuma gashi na wato shi na ɗaukaka shi zuwa sama ta huɗu ne, wato kai kuma gashi na ɗaukaka ka wato inda babu wata halitta da za ta ƙara saduwa da wannan bigire banda kai. Yace idan na ba Annabi Suleiman babban mulki, ya ce ai kai kuma gashi na sanya dukkan ƙasa ta zama wato masallaci ne wato akan ka da kai da al'ummarka. Da annabawan da ba dama su yi sallah sai dai a masallaci, idan kuma babu wato kuma lokacin idan za su yi tsarki ba sa yin tsarki a karɓa sai dai da ruwa. Kai kuma al'ummarka na yi musu izinin cewa duk inda sallah ta kama su su yi sallah ana, kuma idan babu ruwa su yi tsarki da ƙasa. Yace idan na ba Annabi Dauda Zabura, ai kai gashi na baka saba almasani kuma alqur'ani mai girma. Wato wannan saba almasani din a cikin sa akwai surar Fatiha da surar Baqara da surar Ali Imrana. Yace babu wani wanda zai karanta shi daga cikin al'ummar ka sai na yafe masa dukkan zunufinsa, ko da zunufin nasa ya kai misalin yawan kogi, ko da ya kai wato misalin yawan rairayin duniya. Yace idan na halicci Isa da kalmata, ai kai gashi na kago sunanka tare da sunana, na hada sunana tare da sunanka. Babu wani bawa wanda zai ce la ilaha illallah sai ya ce Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wanda bai tabbatar da manzancin ka ba, ba zan karɓi aikin sa ba, ba zan karɓi tubarsa ba, ya tabbata daga cikin masu tabewa. Na baka kausara, na baka alkausara, wato ruwa ne, korama ce, kogi ne wanda tsakuwarsa ya kuti ne, lu'ulu'u ne shi diamond. Yace wato shi kuma ruwan ya fi nono fari, ya fi kankara fari, ya fi zuma zaki. Turbaya gurin kuma miskul asfara ne, wato irin gurin kuma za'afaran ne irin na aljanna, fadinsa kuma mil 70,000 ne. Na baka wannan tafki abin gangarawa, na baka shafa'atul kubra babban ceto, na baka darajatul rafi'a ɗaukaka madaukakiya ta lahira, na baka azumin watan Ramadana a ciki aka saukar da alqur'ani, na halatta maka ganimar yaki, da annabawan da ba halatta maka ganimar yaki ba. Sai nace to ya Ubangiji na gode maka, wannan nawa kenan. Ya Ubangiji me kuma zan yi tsaraba an kai ma al'umma ta sallallahu alaihi wasallama? Sai Ubangiji ya ce gafartu li 70,000 min ummatika qad wajabat lahum an-naru. Yace na yafewa 70,000 daga cikin al'ummarka wanda wuta ta wajaba gare su, na yafewa 70,000 za su shiga aljanna ba tare da hisabi ba. Yace ya rabbi zidni, Allah ka kara min. Yace to idza tabal asi qabla mautihi bi sanatin tubna alaihi. Yace idan bawa ya rage saura shekara ɗaya zai mutu, idan ya tuba komai zanufin sa za mu yafe masa. Yace ya rabbi zidni, Allah ka kara min. Fa sanatu kasiratin, shekara ta yi yawa. Yace to idan ya rage saura wato wata ɗaya mutum ya mutu, idan ya tuba za mu karɓa. Yace fa shahru kasiratun, wata ma yayi yawa, ya Ubangiji Allah ka kara mun. Yace to idan ya rage saura sati ɗaya mutum ya mutu, idan ya tuba za mu yafe masa zanufinsa. Yace Allah ka kara mun, wannan ma yayi yawa. Yace to idan ya rage saura a wuni mutum zai mutu, idan ya tuba za mu karɓa. Yace ya Ubangiji Allah ka kara mun, wuni ma yayi yawa. Yace to idan ya rage saura sa'a ɗaya mutum ya mutu, wato saura awa ɗaya, ya ce idan ya tuba zan karɓa. Yace Allah ka kara mun, sa'a ma ta yi yawa. Yace to idan har mutum bai je gargara ba, idan har mutum wato hankalinsa bai gushe a jikinsa ba, idan ya tuba zan gafarta masa. Yace ya Ubangiji Allah ka kara mun. Yace to zan yanta dubu so dubu daga azabar wuta, wato dukkan wani daren Juma'a wato zan yanta al'ummarka dubu so dubu daga barin azabar wuta. Yace ya Ubangiji Allah ka kara mun. Yace to duk daren watan Ramadana zan yanta dubu so dubu daga barin azabar wuta tun daga farkon wata har zuwa ƙarshen sa. Yace ya Ubangiji Allah ka kara mun. Yace to zan maka kamfata uku ranar tashin alkiyama, zan ce maka kus kus kus. Yace to ya Ubangiji ban san irin wannan kamfata ba. Yace shine afuwa na da haƙuri na da kuma rahamata. Sai ya ce to na gode wa Ubangiji.